Gwamnatin tarayya ta ce tana aiki don bunƙasa kasuwancin magungunan gargajiya. Ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Zamfara ta gudanar da taron bitar kasafin kuɗi domin saita alƙaluma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta ƙi amincewa da sauyin sunan jami'ar Maiduguri. An buƙaci matasa da su riƙa zaɓen shugabanni na gari domin kawo ci gaba ga al'umma. Jamhuriyar Nijar ta ayyana ranar juyin mulkin Bazoum a matsayin ranar 'yanci. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana aiki don amfani da kuma kasuwancin magungunan gargajiya. Da yake magana da manema labarai a jiya Lahadi, Darakta Janar na Hukumar Nazarin Magungunan Gargajiya, Obi Adigwe, ya bayyana cewa an kafa wani kwamiti na ministoci don kula da ci gaba da kasuwancin magungunan gargajiya, inda aka ɗaura wa hukumar jagorancin aiwatar da wannan tsari. Obi ya ce kusan kashi 70 zuwa 75 na 'yan Najeriya sun dogara da magungunan gargajiya ne. 'Yan sanda sun fara zanga-zanga neman ƙarin albashi na masu aiki da waɗanda suka yi ritaya. Masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnati ta duba halin kunci da 'yan sanda ke fuskanta, musamman yadda albashinsu da fansho ke ƙasa da kima. Haka zalika an hango Omoyele Sowore, ɗan gwagwarmaya kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, da Bello Galadanci mai rajin fallasa cin hanci da rashawa da masu mulki ke yi a wajen zanga-zangar. Ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar Zamfara ta gudanar da taron bitar kasafin kuɗi hukumar kamar yadda doka ta tanadi a yi a duk bayan watanni 3 ko wata 6. Wakilin Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
A tsarin doka, ya kamata a ce ana yin bitar kasafin kuɗi ga gwamnatocin da suka gabata a baya, inda wannan gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta cika wannan ƙa'idar tare da shirya wannan taro na kwana 2 daga 18 zuwa 19 ga watan bakwai shekarar 2025 a ɗakin taro na Ɗanƙana Hotel da ke jihar Sokoto, wanda mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar Zamfara, Honorable Ahmed Garba Yandi, ya jagoranta tare da rakiyar babban sakataren ma'aikatar, Dr. Yakubu Sanusi Gusau. An shirya bitar ne ta hannun daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga na ma'aikatar, Alhaji Murtala Yusuf Shinkafi. Taron ya samu halartar shugabannin ƙananun hukumomi 14 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananun hukumomin jihar, Honorable Sama'ila Hussaini, ɗaukacin daraktocin ma'aikatar na mulki da walwala, Dr. Ibrahim Lawal Mai Shanu, na kuɗi, Murtala Shehu, mai tsare-tsare, babban odita na ƙananan hukumomi, Alhaji Aminu Mammaga. Shugaban kwamitin kula da ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu a Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Honorable Hamisu A. Faru, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum ta Kudu, Dr. Michael Juma, jami'i a UNICEF mai kula da ofisoshin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Rabi'atu Lawal Adam, Labarun Al'umma TV.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar Maiduguri ta yi watsi da matakin gwamnatin tarayya na sauya sunan jami'ar zuwa sunan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta soki wannan mataki tana mai cewa yana da manufar siyasa kuma cin mutunci ne ga tarihin jami'ar da aka kafa tun shekarun baya. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Dr. Abubakar Michelia Sa'idu ya fitar, ya ce sauya sunan raini ne ga tarihin jami'ar mai ɗimbin daraja. A ƙoƙarin faɗakar da matasa kan muhimmancin zaɓen mutane na gari mai nagarta da kuma kaucewa bangar siyasa, wasu matasa a yankin Yobe ta Kudu sun gudanar da taro a yankin Yobe ta Arewa domin faɗakar da matasa. Wakilin muna da ƙarshen rahoton. Da yake nasa jawabi, jagoran wayar da kan matasa na yankin Yobe ta Kudu, Honorable Adamu Garba Sarki ɗan kishin ƙasa, ya buƙaci matasa da su haɗa kai domin kawo ci gaba a yankunansu da ma jihar Yobe baki ɗaya.
Muna da buƙatar mu Zone B abu alphabet A ta yi, a yi B, a yi C. Mutanen Zone C su yi haƙuri, muna son su, suna son mu. Mu da Zone C da Zone A da Zone B, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Idan muka bi alphabet A and B and C, shine zai ƙara kawo mana haɗin kai ga baki ɗaya da ci gaban jiharmu da ci gaban matasanmu da ci gaban al'ummarmu ga baki ɗaya. Mai girma gwamna, muna masa godiya, mu matasan Zone B gaba ɗayan mu.
Muna masa godiya saboda irin ayyuka da ya mana na ci gaba da irin abubuwa da ya kawo mana na ba za mu iya misalta su ba ma gabaki ɗaya. Muna masa mai godiya, kuma muna so Allah, muna mana addu'a Allah ya Ubangiji ya bashi lokacin da zai gama lafiya.
Alhaji Yusuf Zaki na Sanata Bamai ya ce ya kamata matasa su riƙa la'akari da shugabannin da suke taimaka musu, suke kawo harkokin ci gaba a tsakanin matasa da kuma al'umma. Irin waɗannan ya kamata a ga an zaƙulo domin su ƙara ba da gagarumar gudunmawa.
Saƙon da nake da shi ga matasa, tunda har Allah ya sa yanzu matasa sun dawo da hankalinsu don su saurari abin da zai kawo mana ci gaba a yankinmu, a kuma jihar mu, to babban abin da zan musu albishir da shi shine, kamar yadda dama a baya muke faɗa, wasu ba su fahimta ba, yanzu sun yarda cewa za su fahimta kuma sun ma fahimta. Ina son ƙara musu da saƙon cewa kullum in muna so mu ci gaba a zone ɗinmu da kuma jihar mu da kuma ƙasar mu, sai mun damu da abin da zai kawo mana ci gaba. Menene abin da zai kawo mana ci gaba? Shine shugabannin da za su kawo mana ayyuka da zai taimaki al'umma da kuma zai taimaki ƙasar mu da kuma jihar mu da kuma zone ɗinmu. Wannan kullum za mu na kai hankalinmu kansu. Daga cikin irin abubuwan da yasa nake faɗan wannan shine, a baya ana amfani da matasa ko a yi amfani da al'umma.
Su ma wasu daga cikin jagororin matasa a yankin Yobe ta Kudu sun yi ƙarin haske.
Issue ne na samari daga Zone B. Matasa an bar mu a baya, kuma bayan an bar mu a baya, bayan ma na baya. Ba zan taɓa mantawa ba, wallahi matasan nan zone ɗin mu ne muka tashi muka ɗauko sanata, muka ce yau wane muke so sanata. Da rikici da koyi sai da ya zama shine Sanata Alƙali Jajere. Wannan kowa ya sani. Wallahi mu ne muka yi. Kuma duk abun da ake yi, babu abun da ba za mu iya yi ba a zone ɗin nan. Muna da masu capacity da za su iya yi.
Cikin wani yanayi na ƙalubale wanda mu ya kamata mu tsaya tsayuwar daka, mu kawo abin da ya dace kuma mu sami mafita a kanmu, saboda idan ba mu tsaya ba, mun haɗa kanmu ba, za mu zama 'yan tashi biya ne fa. Gaskiyar magana, za mu zama 'yan tashi biya. Kana gani baka san schedule ɗinka ba.
Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV Hausa daga Gusau. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Gwamnatin tarayya ta ce tana aiki don bunƙasa kasuwancin magungunan gargajiya. Haka ma kun cewa ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar Zamfara ta gudanar da taron bitar kasafin kuɗi domin saita alƙaluma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta ƙi amincewa da sauya sunan jami'ar Maiduguri. Haka ma kun cewa an buƙaci matasa da su riƙa zaɓen shugabanni na gari domin kawo ci gaba ga al'umma. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku cewa Jamhuriyar Nijar ta ayyana ranar juyin mulkin Bazoum a matsayin ranar 'yanci a ƙasar. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa. Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barka mu da dawowa. Fagacin Kano Alhaji Sayyidi Muhammad Yola ya yi kira ga malaman makarantun Islamiyya da su kafa ƙungiyoyi da za su dinga bibiya wajen samun daidaito da malaman makarantun boko don samun kyakkyawan yanayi wajen koyarwa. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Harina, da ƙarshen rahoton.
Alkur'ani na makarantar Wahatu Tanzil Academy da ke Gadon Ƙaya. Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya, babban limamin masallacin Juma'a na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Gadon Ƙaya a jihar Kano, ya ja hankalin iyayen yara da su yi riƙo da mahimmancin Alkur'ani, ganin yadda 'ya'yayen nasu suka sauke Alkur'anin, kana wasu daga cikinsu suka haddace, a ba da mahimmanci wajen kulawa da malaman da suke koyar da su wannan Alkur'ani.
Da Alƙur'ani gaba ɗayansa, ya ce Alƙur'anin nan shine constitution na musulmi gaba ɗaya. Ya ce duk wani ta'addanci, in ji shi da faɗa, da duk abin da ake ƙi na musulmi, musulmi a cikin wannan Alƙur'anin suke koya. Don haka a daina wahala ana faɗa da musulmi, ana asarar artashi, ana asarar bom, ana asarar kaza don a yaƙe su, ba za a yi nasara ba. Wannan ƙur'anin ya kamata a hana musulmi su haddace shi, kuma a hana 'Ya'yan musulmi su haddace shi, a shagaltar da su da wani abu wanda zai hana su haddace wannan Alƙur'anin. A wayi gari musulmi suna rayuwa ba su san littafin ba, ba su haddace shi ba. To a lokacin duk abin da aka ɗora musu ko ake so su yi, to za su yi shi. Kenan ya kamata mu fahimta cewa sa 'ya'yanmu su haddace Ƙur'ani, sa 'ya'yanmu mazansu da matansu a makarantar Alƙur'ani hidima ce wa addini, kuma kariya ne wa wannan addinin daga farko har ƙarshe. Kuma ƙin sa yara a makaranta, ko kuma mu bar yaranmu su lalace su ƙi yin hadda Alƙur'anin nan, dalili ne na mun buɗe wata ƙofa ta musamman da za a yi faɗa da wannan addinin Musuluncin ko da muna kwance a kabari. Abin tausayi, waɗannan makarantu na Islamiyya su ne ba su da albashi mai kyau. Yawanci malaman wallahi kyauta suke, fi sabilillahi suke. Malam, ka san yanzu a garin nan akwai makarantar Islamiyya da a wata 3,000 ake ba malami? Wallahi akwai Islamiyya da 3,000 a wata, akwai wadda 2,500, akwai ta 5,000. Islamiyyar da ake rububi a kanta ana biyan kuɗi da yawa ita ce wacce ake biyan ₦10,000. Har ni da nake muku magana akwai islamiyya ta da nake biyan 8,000, 7,000 a wata. Harkar ta lalace, an lalata ta. Amma karatun boko ba, makarantun boko ba, ba haka bane. Waye zai ba da kuɗin da za a biya malaman islamiyyar su zo su karantar da yaran? Ku ne iyayen yara.
Ma a nasa ɓangaren, Fagacin Kano Alhaji Sayyidi Mahmud Yola ya ƙara jan hankalin malaman makarantun Islamiyya da su yi huɓɓasa wajen farfaɗo da ƙungiyoyin da ke kula da haƙƙoƙin malaman, kamar yadda ake ba malaman boko muhimmanci, akan su tsaya su jajirce domin ganin cewa sun kafa wata ƙungiya za ta dinga tafiya kafaɗa da kafaɗa da malaman boko wajen karɓar haƙƙoƙinsu a kan gwamnati.
In Allah ya yarda, insha Allah, makarantun Islamiyya da malamansu su za su mallaki mulki a cikin Kano. Saboda ɗaliban nan da suke haddace Alkur'ani da masu sauka za su girma, za su girma akan tarbiyya mai kyau. To amma wani tushe ake a kyautata wa malaman nan yadda za su ji daɗi, su ma su hau mota mai kyau, su sa kaya masu kyau, su yi gida mai kyau, su yi aure? Ko mai aka faɗa, in an ce ilimin boko, iyaye gaggawa suke su yi, saboda kawai duniya ce a gabansu. Amma abin da yake na addini, duk makarantar da ka je sai ka ji ta da kuka akan wasu abubuwan da ya kamata makaranta da malamai su samu ba sa samu. Yaya za ka ba mutum albashin ₦5,000 ko 10,000 ka ce zai riƙe shi a wata guda? A Najeriya, a Kano a yau ana sai da buhun shinkafa 80,000, 100,000. Dan an sa kuɗi da tsada ba za ka ce ba haka ba. Waɗanda ba su da shi a soraye suka fara suke yi, su ma a sa musu kuɗin su ko ina yake a Kano State. Waɗanda ma ba su da shi suke ba da soraye su a ga yadda za a yi a ga a taimaka musu. Da damuna ta zo yanzu a cikin wahala za su zauna, da yawan makarantun rufewa za a yi. Amma maganar gaskiya jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Kuma wallahi wannan abin da nake gaya mana, muna cikin babban haɗari. Idan fa ba mu tsaya ku yanzu a matsayin musuluncin da ake cewa ba ku, wallahi ku za ku tsaya ku jaddadar da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf.
Akalla Falasɗinawa 32 ne Isra'ila ta kashe lokacin da suke kan layi karɓar kayan abinci a kusa da cibiyoyi biyu a zirin Gaza, kamar yadda ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta sanar. Lamarin ya faru ne a Khan Yunus da Rafah, inda aka jikkata wasu da dama a kusa da sansanonin da ƙungiyar GHF da Amurka ke goyon baya ta kafa. Ƙungiyar GHF ta ce babu abin da ya faru wajen ko kuma kusa, amma kuma sojojin Isra'ila sun yi wasu ayyuka kafin a buɗe sansanonin. Kusan kullum sai an kashe Falasɗinawa a Gaza yayin da suke ƙoƙarin karɓar kayan abinci, saboda yadda Isra'ila ta hana shigar da komai a zirin Gaza illa kayan da ƙungiyar GHF ke rabawa. Gwamnatin sojin Nijar ta ayyana ranar 26 ga watan Yuni a matsayin ranar 'yanci. Kafar yaɗa labarai ta Air Info Agades ta rawaito cewa gwamnati ta ayyana ranar ce domin Tuna ranar da sojoji suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a shekarar 2023. A cikin wata sanarwa da kwamitin ministocin ƙasar ya fitar, ya ce za a yi bikin ranar ne ta hanyar karatun Alƙur'ani da addu'ar Alƙunut a ranar Juma'a 25 ga watan Yuni. Gwamnatin ta kuma yi kira ga 'yan ƙasar da su yi mata addu'ar samun zaman lafiya da samun damuna mai albarka. An dai hamɓarar da shugaba Bazoum ne a ranar 26 ga watan Yuni shekarar 2023 a juyin mulkin da sojojin da ke kula da shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tiyani suka jagoranta. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ce tana aiki don bunƙasa kasuwancin magungunan gargajiya. Haka makon cewa ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar Zamfara ta gudanar da taron bitar kasafin kuɗi domin saita alƙalumma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta ƙi amincewa da sauyin sunan jami'ar Maiduguri. Kun ji cewa an buƙaci matasa da su riƙa zaɓen shugabanni na gari domin kawo ci gaba ga al'umma. Da ƙarshe kuma kun cewa jamhuriyar Nijar ta ayyana ranar juyin mulki Bazoum a matsayin ranar 'yanci. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.